Nigeria. Welcome to the best country among the best countries in the whole world, a better place, a place of kindness and honesty. Sunana Khadija Hudu Abubakar, wadda aka fi sani da Comrade Dija Hudu Abubakar. Gaskiya dalilin da ya saka nake yi wa Nigeria kirari, zan iya cewa kusan ni kawai zan iya cewa ina ƙaunarta, ta inda zan iya cewa tun sanda ina yarinya ƙarama nake jin Najeriya a cikin zuciyata, ƙasata, wanda matuƙar kai ɗan ƙasar ne kuma sannan ka taso da kishin ƙasar, dole ka so ƙasar duk a yadda ka tsince ta. Wannan dalilin ne a yanzu haka ya saka na fara waƙe ga ita kanta Najeriya ɗin.
Zamfarawa na kuka, hawayensu na zuba kamar tekun Maliya, yayin da zuciya take kunci, ruhi yana cikin fargaba. Mama, ta yaya za a yi 'yan ta'adda su fi 'yan ƙasa samun farin ciki da 'yanci da walwala? Yayin da ake shiga garuruwan Katsinawa ana yanka su, ana sace su, jinanansu na bin ƙasa tamkar iri a gona. Zuciyoyin mutanen Borno sun bushe, yayin da tsoro da fargaba da yunwa ke halaka 'yan gudun hijira yayin balaguro. Ta yaya 'yan ta'adda ke juya Najeriya kamar sitiyarin mota?
Dalilin da yasa nake fito da matsalolin Najeriya saboda 'yan Najeriya su fahimta fa ya kamata fa a ce sun tashi, ya kamata a ce sun farka daga baccin da suke yi. Ba don komai ba saboda zaka gani yanzu abubuwan da suke wakana, zaka gani 'yan kidnapping sun yi yawa, rashin tsaro ya yi yawa, zan iya cewa duk da dai yanzu mun fara samun sauƙi a hakan. Sannan kuma zaka ga rashin aikin yi ya yi yawa, komai ya yi yawa. To menene yake kawo wannan abin? So ni nake ganin cewar kusan zan iya cewa rashin ilimi, sannan kuma abu na biyu shine kuma zan iya cewa rashin aikin yi. Wannan abubuwan suna ta'azzarawa, suna kawowa. Sannan kuma zan iya cewa da rashin tausayi daga sama ko daga gwamnati zan iya cewa, saboda abin da yasa na ce rashin tausayi daga gwamnati, wa'annan matasan ya kamata a ce matasa daga ƙasa, tun daga yara ya kamata a ce an taso da su da tarbiyyar cewar ga abin da za su yi, ga abin da za su bari, ga yadda za su so ƙasar su, ga kuma yadda za su bi su yi achieving din abubuwa. Zaka ga wa'insu in suka taso ga abin da suke son su yi achieving, amma saboda yanayin rayuwa zaka gani ba su yi wani achieving din ba. So abubuwan da nake yi bayan shi, ina yin harkar human rights. Akwai wata human rights sunanta War Against Injustice, ina ciki, wanda a ciki ana bibiya akan shugabanci na gari, sannan kuma ana karɓar ƙorafe-ƙorafe waɗanda suka shafi cin zarafi ga ɗan adam. Sa'an nan kuma ana wayar da mutane, matasa da kuma manya ma, don su san haƙƙinsu ma gabaki ɗaya. So wannan ma muna yin sa sosai da sosai. Kuma sannan bayan nan ina ɗan yin koyarwa a Asabar da Lahadi, makarantar Jammaje English Academy, ina ɗan taɓawa kaɗan. Gaskiya babban burina a rayuwa shine na ga cewar ƙasar mu ta canza. Kamar yadda kowace ƙasa take samun ci gaba, burina na ga cewar ita ma Najeriya ta ci gaba. Burina na ga cewar matasa sun samu aikin yi. Burina na ga cewar matasa suna da ilimi, sun samu ilimi. Burina na ga cewar shugabanninmu, mun samu shugabanni na gari masu kishinmu, masu son mu, masu tattalinmu, waɗanda cewar za su ba mu gudunmawa a kowane hali muka tsinci kanmu. Sannan kuma burina na ga cewar kowa ya ƙaunaci ƙasarsa. Ba na ƙaunar in ji mutum yana cewa wai shi baya son Najeriya, ko kuma shi da zai samu dama zai batta, ko kuma shi ma da zai samu shugabanci zai saci kuɗi. Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin burina na ga cewar abin ya canza, abin yana ci min tuwo a ƙwarya gaskiya.